Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku ma'abotan sauraron Hausa Novel Audio. To a yau ma ƙungiyar Wambai Writers Association ta ƙara tafo muku da wani ƙayataccen littafinta mai suna Magajin Masarauta, wanda Murjanatu Bintu Al'amin ta rubuta. Ni Muhammad Adam zan karanta muku. Shafi na farko, motoci ne ƙirar Prado guda bakwai, baƙaƙe ne, sai ɗaya ta tsakiyar ce kawai fara a cikinsu. Gudu suke tamkar don su aka yi hanyar. Wani round about suka shawo, hakan ya zo daidai da tahowar wata mahaukaciya. Yara na binta a baya, tayo kan titi gadan-gadan. Wata yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 16 ba, tana ƙwala mata kira tana cewa, "Ammi, Ammi, wayyo Amina, don Allah wani ya tare min ita mana." Mahaukaciyar kuma gudu kawai take. Duba da irin yadda motocin ke gudu babu zato babu tsammani, direban bai kula ba sai gani ya buge wannan baiwar Allah. Nan take ya saurin take biriki, yayin da sauran motocin bayan nasa ma da ƙyar suka take biriki. Ita kuwa mahaukaciyar bayan ya buge ta sama ta yi sannan ta sake faɗowa a gaban motar. Yarima Zayyan ne ya ɗago kai ganin sun tsaya bayan irin saurin da suke domin kai Mami asibiti sakamakon jikinta ya tashi sosai. Hankalinsa ya tashi, addu'a kawai yake, jikinsa har rawa yake tsabar ɓacin rai. Ko da ya leƙa sai ganin mace ya yi a kwance a gaban mota, ga wasu yara sun kewaye ta. Kiran direban ya yi sannan ya ce a shigar da matar mota. Sai direban ya ce, "Yallaɓai, mahaukaciya ce fa." "Umarni fa nake baka, ba shawara ba," haka Yarima ya ce. Da sauri direban ya ce, "Tuba nake, an gama ranka ya daɗe." Ɗaukar ta wasu fadawa suka yi suka saka ta a mota. Yarinyar da ke kuka wadda na fi tunanin ‘yarta ce ta zauna a kusa da ita, suka ɗau hanyar asibiti domin ceto rayuka har guda biyu. Suna isa asibiti aka ɗauke su a gadon marasa lafiya. Amma abin mamaki a nan shine ko ƙwarzane wannan mahaukaciyar bata ji ba, kawai suma ta yi, wanda hakan ya bai wa likitan mamaki sosai. Allura kawai likitan ya yi wa mahaukaciyar, sannan ya ce wa yarinyar ta zauna ta riƙa kula da ita har zuwa nan da mintuna 30 za ta farfaɗo. Kai kawai yarinyar ta girgiza wa likitan yayin da ya fita ya bar ta, ita kuwa ta bi ɗakin da kallo. Sosai hankalin Yarima ya tashi ganin irin wahalar da maminsa take sha. Amma abbansa ko kallo bata ishe shi ba, balle ma har ya tausaya mata. Da ƙyar likita ya samu ya yi mata allurar sa bacci, sannan suka samu bacci ya ɗauke ta. Yarima da likita ne suka fito suna tattaunawa. Likita yana baiwa Yarima shawara cewa ya kamata ka dubi magana ta fa Yarima, shekara 5 ana abu ɗaya, mai zai hana ku jarraba magungunan gargajiya? Domin kuwa ni fa a tunanina wannan ciwon na Hajiya Sammu ne, kuma magungunan gargajiya sun fi tasiri a kan na asibiti in dai a ɓangaren sammu ne. Ham, shikenan babu damuwa likita, haka Yarima ya ce tare da juyawa zai koma. Am, na ce ba, likita ya ce. Juyowa Yarima ya tare da cewa ina sauraron ka. Matar da kuka kawo fa ita ma tana da matsala, in ji likita. Cikin sauri Yarima ya ce, wace irin matsala kenan? Irin matsalar da ke damun Hajiya ita ma shi ke damunta, ma'ana sammu ne mai ƙarfi a jikinta, ita kam nata har ya ma fito fili bai ɓuya ba. Sosai zuciyar Yarima ta tsinke da jin wannan maganar tare da cewa kai duniya ina za ki da mu? Me mutum yake nema a duniyar nan da har zai yi wa ɗan uwansa sammu domin ya cutar da shi? Amma mu je in ganta, haka Yarima ya faɗa wa likita. Haka likita da Yarima suka nufi ɗakin da mahaukaciyar take ciki. Ko da suka iso sai suka yi kicibus da yarinyar a zaune.
Yayin da ita kuwa mahaukaciyar tana tsaye a kan yarinyar sai masifa take yi a kan su tafi, ita kuma yarinyar ta ce ba za su tafi ba har sai likita ya zo ya sallame su. Sallama suka yi, yarinyar ce ta amsa. Likita ya ce, yaushe ta farka? Yarinyar ta ce kana fita ita ma ta farka. Yarima ya sunkuyi da kai ƙasa. Sassanyar muryar ta ce ta sauka a kunnuwansa, wanda hakan ya tilasta shi yi wa kansa tambayar cewa wannan wace ce haka da wannan zazzaƙar murya? Masha Allahu, haka ya ce a tunaninsa. Wannan maganar a iya zuciyarsa kaɗai ya faɗa, amma saboda ruɗewa bai san lokacin da ya furta ta ba har maganar ta fito fili. Murmushi likita ya yi gami da gyaran murya, wanda hakan ne ya sa Yarima ya dawo cikin hayyacinsa bayan tsawon lokaci da ya ɗauka yana tunani. Yarima kallon yarinyar ya yi tare da tambayar ta, ya mai jiki? Amsa ta bashi da cewa da sauƙi. Ammi wato mahaukaciyar za ta yi magana kenan sai yarinyar ta harare ta, sai ta yi shiru. Abin mamaki, gashi dai da alamu yarinyar nan ‘ya ce ga Ammi, amma kuma Ammi tsoron yarinyar take ji tun da gashi ta zo yin magana amma ta kasa saboda yarinyar ta harare ta. Shin ko meye sirrin? Ku biyo ni da za mu ji a gaba. Likita ne ya katse shirun da kowa yake yi ta hanyar cewa, yanzu kam tun da ta ji sauƙi ai sallamar ku zan yi ko? Eh, yarinyar ta ce yayin da ta tsaya ƙurawa Yarima idanu. Sai yarinyar ta ce wa Yarima, bawan Allah, baka da lafiya ne? Da sauri Yarima ya ɗago kai ya fara kallonta, suna haɗa ido kuwa ya sauke nashi. Sai yarinyar ta ci gaba da cewa, to idan ba za ka damu ba, ni kuwa zan so ka faɗa min abin da ke damunka, zan baka magani. Sauri Yarima ya yi na cewa, ke ni fa lafiya ta ƙalau. Murmushi yarinyar ta yi wanda ya ƙara bayyana kyawunta, sannan ta ce, to idan lafiyarka me ya kawo ka asibiti? Likitan ne ya saurin katse ta domin kuwa ya san Yarima bai son yawan surutu. Likita ya ce mata mahaifiyarsa ya kawo babu lafiya. Yarima cike da mamakin yarinyar nan, babban abin da ya sake bashi mamaki shine cewa da ta yi, shin likita ko za ka iya kai ni in ga mahaifiyar tashi da ba ta da lafiya? To, likita ya ce tare da yi mata alamun su tafi. Kar ki fita, yanzu zan dawo, haka yarinyar ta faɗa wa uwar tata wato Ammi. Haka likita da yarinyar suka nufi ɗakin da Mami take kwance, wato mahaifiyar Yarima, yayin da shi kuma Yarima ya tsaya amsa kiran wayarsa. Ko da suka shiga sai suka tarar da Mami sai shure-shuren ƙafafu take. Likita ya nufi gunta kenan sai yarinyar ta dakatar da shi yayin da ta yi masa alama da su fita. Fita kuwa suka yi yayin da suka tarar da Yarima ya gama wayar tashi yana tsaye. Yarinyar ta ce wa Yarima, zan baka magani, amma sharaɗin maganin shine kai ne kaɗai zaka bata. Da zaran ka bari wani ya bata to maganin zai lalace. Sannan zan baka wanda zaka baiwa mahaifin kama, domin kuwa shi ma yana fama da cuta irin ta mahaifiyarka, kawai dai tashi bata bayyana ba ne. Mamaki Yarima ya yi tare da yin sauri zai yi magana kenan sai ta katse shi ta ce, sharaɗina kenan idan na taimakawa mutum da magani bana son tambaya. Kawai ka karɓa da bismillah. Tana buɗe hannunta sai ga magunguna ƙulli biyu. Ya yi mamaki sosai, ya tsorata, amma ya dage kuma ya tuna da sharaɗin ta na babu tambaya. Hakan ya sa ya yi tsit. Da ruwan kogi mai gudu za ka jiƙa ka bata ta sha, amma ka tabbatar ta sha har na tsawon kwana 3, kuma kar a sa hannu a ciki. Sannan kuma a duk tsawon kwana 3 da za ka ba ta maganin, ka tabbata Baka bari ta ci komai ba. A ranar ƙarshe da kanta za ka ji ta nemi abinci, in dai ka kiyaye daga nan ta samu lafiya kenan. Shi kuma mahaifin naka a fura za a riƙa sanya masa yana sha, sai ka bashi. Sai ta bashi, ya sa hannu ya karɓa. Har za ta tafi ya ce, don Allah ko zan iya sanin sunanki? Sai ta yi murmushi ta ce, sunana Mushtahida. Tana faɗa masa ta tafi ta nufi ɗakin da mahaifiyarta ke ciki domin ta baiwa mahaifiyar tata magani kamar yadda ta saba. Laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraron mu, a nan shafi na farko ya ƙare, sai ku biyo mu domin jin shafi na biyu da ma waɗansu. Ku danna mana subscribe domin a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗaura sabbin odiyoyinmu. Mun gode, ƙungiyar Wambai Writers taku ce.